Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wajudu kashfil hukumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Masoyina, makiyina duka. Ina gaishe da ku. In har kai ɗan adam, ina gaishe da ku. Abdul kenan, Abdul, Abdul. Abdul, ɗan adam idan ka riƙe Allah, ka riƙe babban abu. In ka riƙe Allah, Allah baya cin amana. Haka zalika, bara ka waiwaye, bara ka faɗi ba. Duk wanda ya riƙe Allah ya gama. Ubangiji mai tausayin kowa ne. Haka zalika shi yake raba arziki, shi yake ba wanda ya ga dama, shi yake hana wanda ya ga dama. Idan Ubangiji ya maka abu, ka amsa, ka gode mishi. Abdul, kaga dabbobin nan na ruwa, na waje, na ina ina, duk suna gode wa Allah. Hatta bishiyoyi suna gode wa Allah. Kifi idan ya manta bai gode wa Allah ba, masunci zai kama shi. Bishiya idan bai gode wa Allah a rana ba, kafin kwana 7 za a iya sare bishiya. Dabbobin nan duk suna bauta wa Ubangiji. Mai gidan, ni makaranci ne, na yi karatu sosai. Amma ba daga wannan muke ba. Abdul, ban da aljanin da zai ɗauko min kuɗi. Saboda ni da kai na san haram ne kuma na san sata ne. Ba na son kuɗin sata. Ban ce maka ban san sunayensu ba. Ban ce maka in na ga dama, in na ga dama zan sa su ɗauko. Wannan na sani. Na sani. Amma ba na sa su ɗauko min kuɗin wani saboda sata ne. Aiki nake da basira na wanda Allah ya bani. Aiki nake da ƙoƙari wanda nake yi. Shi ne aikin da nake yi. Ka ce ina zaune aljani ya kawo min kuɗi a gidan nan? Ka ce ina kashe kuɗi kullum, ina kashe kuɗi sama da 200,000, sama da 300. Ka yi tunani mana Abdul. Idan ka zo gidana mutane nawa kake samu gida? Suna da yawa fa. Ni'ima fa Allah zai iya ba kowa. Amma Allah yana zaɓen mutane ne wanda ya iya riƙe ni'ima, wanda zai iya riƙe al'umma, wanda zai yi tausayin al'umma. Yawanci su Allah yake ba irin basirar nan, ko kuma su Ubangiji yake ba babban arziki. Wanda ba za ka iya riƙe mutane ba, ba ka da imani, ba ka da tausayi. Allah ba zai taɓa jin kanka ba. Saboda ka yi tunani kai mutum. Kar ka ganka kana da ƙarfi yau, kana da kuɗi, kana da farin jini. Ka yi tunani kowa banza ne. A'a, Ubangijin da ya baka kafin kai a haife ka ya ba wa waƴansu a gabanka. In ka yi abin alheri a ciki wa kanka, in ka yi mara kyau wa kanka. Sirrin da nake so in bayar yau sirri ne na ban mamaki. Wala bil khairi bima yastaqun. Wala bil khairi bima yastaqun. Maigida, ban ce ka yi shi dole dole ba. In ka yi niyya ne ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Sirrin nan da nake son gaya ma yanzu yana canja ɗan adam ne. Kana cikin ƙunci ka shiga cikin farin ciki. In kana cikin damuwa Allah ya ɗauke damuwa. In kana cikin wani matsala Allah ya kawo ma agaji. Shi ne sirrin da nake so in bayar yau. Wala bil khairi bima yastaqun. Wawun ɗin ne za ka buɗe, amma kafin mu je kan shi yana da itatuwa. Idan baka sa itatuwan nan ba, bare amsu ba. Kar ma ka ba kanka wahala. Itatuwan da abubuwan da za su shiga ciki yanzu bari in gaya ma. Ƙayan beguwa za ka saka. Naman maciji kowane kala wanda ya bushe za ka adana shi. Aku tsuntsu, gashin gelan aku za ka sa shi. Kan huda-huda za ka sa. Wayannan ne za ka haɗa ka daka shi. In suka yi laushi ka ajiye. Kuɗin da ƙasan yake ci a zamanin da wanda an daina ci, za ka nemo da dama ka ƙona ka tokansa da wayannan da na gaya maka yanzu su za ka haɗa ka kwaɓa sai ka yi tawada da shi. Ka ɗauki allo ka rubuta. Wala bil khairi bima yastaquna, wawun ɗin ne za ka buɗe shi. Wala bil khairi bima yastaqun. Wawun ɗin ne fa babban za ka buɗe shi. Sunanka, wanda kake so Allah ya baka ka saka. Ana rubuta shi adadin Fattahu. Fattahu shine Ubangiji shi zai iya baka.
Zai iya buɗo ma hanyar da za ka samu. Adadin fatta 489. Mai gida, sirrin nan da nake baka yanzu, na yi niyya ne na bayar ba don kwastoma ba, don wani ya kira ni a waya ba, ba don ka san ni ba, don Allah ne. Yawanci ina gaya mutane kar ka kira ni a waya, kar ka zo guna, ka bar ni. Saboda ɗan adam sai a hankali. Duk yanda ka yi sai wani ya neme ka da makirci. Baka ga idan ka lura kwanan nan na yi banning ɗin yara na gaba ɗaya a TikTok. Lambobinsu duka na kuma na yi gargaɗi. Kar kowa ya tura musu kuɗi, baka san me yasa ba. Wayansu ne suka zo suka jona da yaran. Sai suke ba yaran mummunan shawarwari. Ka gane? To, a gefe sai su yi wani ɓarna kuma da sunana. Suna cin karensu ba babbaka. To, akwai wani yaro na shi Allah ya ba shi ilimin na'ura. Sai ya bi su haka hankali har ya zo ya kama ga kuɗaɗen da suka karɓa gun mutane gaba ɗaya, ga kalmomin da suka faɗa mutane gaba ɗaya. Na zaunar da su na ce musu to aikinku idan ni na zo na ce ku karya itace kaza, shi ne aikinku. In na ce ku rubuta aya kaza, shi ne aikinku. In kuma na ce ka je ka kai wa wane kaza maganin shi, shi ne aikinku daga yau sai yau. Ba za ku ce wa mutum za ku mishi bincike ba. Ta feji na ba zai yiwu ba ko kun yi ta gurin ku ƙarya ne. Ba za ku fassara kowa mafarki ba. Ko da wani ya kira ku kar ku fassara mishi mafarki. Ba za ku karɓa kuɗin kowa ba. Ba za ku gaya mutane wannan ne damuwanka saboda ba ku iya bincike. Kai da baka iya bincike ba, kai za ka kira wani zai kira ka ka ce wai kaza kaza akan ƙarya? Baka iya bincike ba, baka iya duba ba. Yawanci bincike ni nake yi da hannuna. Sai in ce wane mutumin da ka haɗani da shi yanzu ka gaya mai kaza, ka gaya mai kaza. Amma su suke yanke hukunci da kansu. Ina za mu kai? Rayuwar duniyan nan ƙalilan ne. Amma son zuciya da son abun duniya da son kuɗi ya rufe wayansu ido. Sun manta da amana, sun manta da halacci, sun manta da jajircewa. Kawai kuɗi. Mai gida, idan ka bi kuɗi zai kai ka ya baro ka. Ka gani? Kuɗi bai da kyau. Kuɗi bai da kyau. Allah ya sa mu dace. Haka zalika in ka bi duniya, in baka bi duniya a sannu ba, duniyan za ta kai ka ta baro ka ne. Me yasa na faɗi haka? Duniya kamar tsuntsu ne. Ka gane? Ɗan adam kwaɗo ne. Mutuwa doki ne. Kwaɗo yana bin tsuntsun nan don ya kama. Bai da fiffike, ta ya zai kama tsuntsun? Shi ne duniya. Kwaɗon yana ƙasa, doki kuma yana tafiya. Duk ran da kwanan shi ya ƙare doki zai taka shi ya kashe shi. Shi bai kama tsuntsun nan ba, ya mutu. Shi ne duniya, ka kula. In ka bi duniya, in baka bi duniya a sannu ba, mutuwa zai zo ya same ka, kai baka nan baka can. Kai baka samu duniyan ba kuma lahiranka ya ƙare. Mu yi hattara 'yan uwa. Ina gargaɗi ne sosai. Idan baka ji murya na ko account ɗina nawa na bakina in baka ji ba, idan ka sa musu kuɗinka, tsakaninku ne, kar wani ya je ya rubuta ma comment na baka kuɗi, baka yi mun aiki ba fa. Na hana su karɓan kuɗi fa. In wani ya zo ya karɓa kuɗin ku fa ba da yawuna ba ne ba fa. In wani ya yi muku bincike ba da yawuna ba ne fa. In wani ya aika muku magani ba da yawuna ba ne ba fa. Ina gaya wa mutane har yanzu. Sai sa na ajiye wancan voice note ɗin nan da wancan bawan Allah nan ya aiko mun. Yanzu ya aiko mun sai ni ma na saka kawai na tura TikTok don mutane su ji faɗan da nake yi. In ka ji wannan voice note ɗin, kai da kanka ka san dole ne in yi faɗa. Ni kuɗin da bai taka kara ya karya wajena ba. Shi kuma dukiyansa hakkin shi ne. Ni ban san me ya yi Allah ya ba shi kuɗin. Ban san aro ya je ya karɓa ba. Ban san me ya siyar ya zo ya yi aiki ba. Ku ku karɓa wannan kuɗin ku yi shiru. Kuma ba a yi mishi aiki ba. Ka ga ba mu yi mishi adalci ba gaskiya. Wannan maganan da nake gaya yanzu jan kunnen al'umma ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Jan kunnen al'umma ne. Kafin ku ba mutum kuɗin ku fa,